أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na 28 cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni kamar kullum akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, limamin masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyinmu. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya tambaye mu na farko, malam yana tambaya ne akan, malam, ina so ka min ƙarin bayani game da sallolin rawatib, lokutan da ake yin su da adadin su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Sallolin da wannan bawan Allah ya tambaya waɗanda ake ce musu arrawatib, wasu salloli ne da suke goye ko dai gabanin sallolin farilla ko kuma bayan su. A tushen zancen shine hadisi ne ya tabbata daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan. Ta ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya yi raka'a 12 cikin yini zuwa dare, Allah zai gina masa gida a aljanna. Ma'ana raka'a 12 bayan sallolin farilla. To wajen tantance waɗanne gurare ne ake yin waɗannan salloli da kuma yaushe ake yin su, shine kuma ya zo a hadisin Nana Aisha, ita ma mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya iyakance guraren. Farko a raka'a biyu gabanin sallar azahar. Bayan an kira sallar azahar sai kai raka'a biyu. Sai kuma a yi raka'a biyu bayan idar da sallar azahar. Kaga in ka hada ya zamto Huɗu.
huɗu.
To sallar la'asar ita ba a yi mata gabani, ba kuma a yi mata baya. So cikin salloli biyar ɗin nan ba abin da ake yi tare da sallar la'asar. In ka je sallar magariba akwai raka'o'i guda biyu a bayan sallar magariba. In ka hada zai baka Shida kenan.
shida.
Sai raka'a biyu gabanin isha'i da kuma raka'a biyu bayan isha'i, zai baka raka'a 10 kenan. Sai kuma raka'a biyu gabanin sallar asubahi bayan alfijir ya keto, a raka'a ta alfijir kenan. Wannan ɗaya ne daga cikin abin da aka kiyaye. To amma dama saɓanin akan sallar azahar ne. Abin da ya fi inganta raka'a huɗu gabanin azahar, sai raka'a biyu bayanta, kaga shida kenan.
Shida kenan.
Sai raka'a biyu bayan magariba, takwas kenan. Sai raka'a biyu bayan sallar isha'i, sai kuma raka'a biyu gabanin sallar asubahi. Na faɗi haka ne saboda wasu suna yin wancan. Na fara kawo shi saboda hankalinsu ya je zuwa gare shi.
Gaskiya.
Amma wanda na goya na bayan nan shine abin da ya inganta a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman ma raka'o'i huɗu gabanin sallar azhar ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasu hadisai waɗanda ba wannan ba ma ya faɗi falalarsu da darajarsu. To amma kuma ka sani cewa hatta sallar la'asar din za a iya mata raka'a biyu gabaninta, amma mutum ya sani cewa baya ta cikin rawatib. Sallar magariba ma ana iya yin raka'o'i biyu ko abin da ya sawwaka gabaninta, amma mutane su sani cewa ba ta cikin rawatib.
Rawatib, na'am.
Kamar yadda zo cikin hadisin Abdullahi ibn Mughaffal al-Muzani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghribi, sallu qabla al-maghribi, wa qala fi thalithati liman sha karahiyatan an yattakhidha an-nas sunna.
Maghrib. Masha. Na'am.
A karo na uku manzon Allah ce ku yi sallah gabanin magariba, ku yi sallah gabanin magariba. A karo na uku sai ce ga wanda yake so, dan gudun kada mutane su ɗauka cewa dole ne.
Na'am.
Bawan Allah, bari na yi amfani da wannan damar mai gani da sauraro na in ja hankalinka, in kwaɗaitar da kai amfanin waɗannan nafilfili.
Ƙwarai. Na'am.
Malam Usman, ya tabbata a hadisi cewa farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da shi ranar gobe kiyama, inda kan wata ibada ce tsakaninsa da Ubangiji, ita ce sallah.
Na'am.
Idan sallarsa ta zamto ba matsala, sauran al'amuransa za su zamto da sauƙi.
Na'am.
To ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan aka yi wa bawa hisabi, hisabin sallarsa, sai aka same ta da taskaro, a cewa can ya yi ta ba a nutsa ba, can ya yi rafkanuwa bai gyara ba, can an ɗan samu matsala ya tsallake, abubuwa dai waɗanda ba a rasa ɗan adam da su wanda bai cika sallarsa cif cif irin yadda ake so a yi ba, ko ma ya yi sallar amma wani guri ya yi kurakure, bai yi su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, ko bai tsaya ya nutsu ba.
Na'am. Na'am. Haka. Haka.
To manzon Allah yake cewa sai a duba sallolinsa na nafilfili, sai a ɗebo wannan a toshe can gurbin, a ɗebo can a Nana can gurin, a ɗebo can a ciccika. Sai zamto cewa idan nafilfilinsa aka jajjona aka fafface, sun ba da sallarsa ta miƙe, shikenan sai a miƙar da shi haka.
Ta cika. Na'am.
To kaga bawan da baya nafilfili, ya kake tsammanin Malam Usman aka zo za a duk wanda baya nafilfili kuwa, to sai ka same shi ba abin mamaki ba ne ba da tasgaro a cikin farilla.
Ba da bincika. Ƙwarai. Farillan ƙwarai kuwa.
To baka yi nafilfili ba, baka yi guzuri da su ba, to yaya za ka wato yi wa kanka guzurin da za a ciccike da daddoɗe da guraren da aka sami matsala?
Ƙwarai ƙwarai. Guraren da aka samu matsala. Gaskiya ne.
Saboda haka wato nafilfili bayan sallah da gabanin sallah, musamman waɗannan guraren, kada a yi wasa da su.
Na'am.
Kada a manta cikin nafilfili waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya taɓa yin barci sai yayi akwai wutiri. Har ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wutiri fa wato gaskiya ne.
Na'am.
Mazhabar Hanafiya wannan yasa suke ganin kai wutiri dole ne fa. Ka sani cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya, waɗannan nafilfili da ake tsakanin bayan salloli ko gabanin salloli, in dai har ya yi tafiya, tafiyar da zai yi ƙasaru, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan dakatar da yin su. Amma nafilfili guda biyu ne, ko manzon Allah ya yi tafiya baya dakatar da yin su, nafilar rak'atayil fajr da kuma nafilar witri. Saboda haka abu ne wanda wato zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙaunarka, ya ƙara sanka. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi.
Ƙwarai.
Saboda haka wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, fa idza ahbabtuhu kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi wa yaduhu allati yabtushu biha wa rijluhu allati yamshi biha.
Dannawa. Ƙwarai.
Saboda haka ina kira wa 'yan uwana cewa kada mu yi sakaci, kada mu yi wasa, kada mu yi nawa. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Na'am.
Malam, sai mai tambaya ta gaba cewa take, malam, idan mace ta yi ɓari, so wannan jinin da ta dakata mishi kamar yadda ake dakata ma kwanakin biki?
To kamar yadda muka sani cewa damun nifas ko jinin biki shine jinin da ke zuwa wa mata sakamakon haihuwa.
Haihuwa.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Ummu Salama ya sanya mata za su iya zama a cikin wannan jini. Abinda ake nufi da zama, a shari'a za ta karɓe su har yanzu suna cikin wannan jinin.
Na'am.
Abubuwan da ya zamto aka ɗage ma mai wannan jini ba za ta yi ba, kamar sallah, kamar azumi, matuƙar dai daga haihuwar zuwa kwana 40 in jinin bai ɗauke ba, za ta zauna a haka.
Na'am.
Ba sallah ba azumi. Amma idan kuma ya ɗauke gabanin wani lokaci, ko da kwana ɗaya ne kuwa bayan haihuwa, to shikenan ta yi tsarki.
Na'am. Za ta ci gaba. Na'am.
Wannan kenan. Abu na biyu, abin da ta ambata cewa akwai wani abin da kuma haihuwa ne ba haihuwa ba.
Da bari.
Macen da ta yi ɓari, ko wacce ma aka zubar mata da cikinta, domin ko dai ɓari ya zamto cewa ba ita ta jawo ba, ko kuma zuwa ta yi ta kwanta, ko wani magani ta sha aka zubar mata da cikinta.
Na'am. Ƙwarai. Da cikinta.
Ya danganta cikin wani lokaci ne ya zube ko kuma aka zubar da shi.
Na'am.
Idan ya zamto cewa a matakin farko ne, yana matakin gudan jini, tunda ka sani cewa kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi dan Mas'ud cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika thumma yursalu ilayhi malakun fayanfakhu fihi ar-ruha ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وعمله وأجله وشقي أو سعيد أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Ƙwarai. Mudghatan. Ƙwarai. Alaihi malak. Na'am. Ajali. Amsa.
Cewa idan aka sami saduwar aure, Allah ya kaddara ciki tsakanin ma'aurata, to wannan mani yakan zauna tsawon kwana 40 a matsayinsa na mani, sai kuma ya canja ya koma zuwa gudan jini, ya zauna kwana 40 a haka, sai ya canja ya koma zuwa a gudan tsoka, a yana kwana 40 a haka.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga in ka haɗa 40 40 a gida uku zai baka 120.
Haka ne.
In kuma ka raba shi a watanni zai baka wata 4.
Haka.
To in ciki bai kai wata 4 ba, to bai kai matakin da za a ce ya zamto halitta ba, ko ya zamto an fura masa rai ba.
Daɗuwa. Na'am.
In ya zuba gabanin wani lokaci, to wannan jinin ba jinin biki ba ne ba, baya hana sallah, baya hana azumi, baya hana ibada.
Babu ke ba ne. Na'am. Na'am.
Amma idan ya zamto cewa cikin ya zuba ne ko an zubar da shi ne bayan wata 4, bayan ya kai matakin da za a ce an hura masa rai, ya zamto halitta, to ko zubewa ya yi ko haifewa ya yi, duk wani abun da ya zuba na jini daga baya, wannan jinin hukuncinsa hukuncin jinin biki.
Ƙwarai. Halitta. Na'am. Biki. Na'am.
Daga nan kuma za ka gane zancen da ake yi, wanda ya zubar da ciki bayan ya zamto halitta, to laifinsa fa babba ne, domin yanzu ya kashe rai ne. Amma wanda nasa gabanin wannan lokacin ne, sai dai a ce ya yi babban laifi, amma ba za a ce ya kashe rai ba.
Okay. Ya cika. Na'am. Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Na'am. Malam, sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, na zaɓa ma 'yata miji na gari, amma daga baya sai ta ce ita ba ta son sa. Malam, ya zan yi? Yin shawara.
To, shawara, ba san yanayin yar taka ba, balle in dubi yanayinta, don kowane mutum da irin abin da ya dace a ba shawara. Abin da ya dace da wani bai dace da wani ba.
Gaskiya.
Amma dai in na faɗi abin da nake gani na gaba ɗaya, general observation akan irin wannan zancen, farko dai ya kamata iyaye su sani cewa a hakkinsu ne tsayuwa akan lamarin 'ya'yansu da nusar da su da masu tarbiyya da ɗora su kan abin da yake daidai.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Sannan idan an zo lamarin zaɓen miji, uba zai sa hannu ma wajen taya ma 'yarsa zaɓen miji, domin ai shi za a tunkara na farko ya ba da izinin.
Na'am.
Idan ya ga cewa bai ma dace ba, ai ba za ma a je gaba ba.
Dama ƙwarai.
To amma kuma idan ya zamto cewa ya amince ko kuma dai Allah ya ƙaddara wane ya zamto shine yake ƙaunarta ko suka samu fahimtar juna tsakaninsu da ita, in dai ba wani aibu ne wanda yake na fili ba wanda zai iya sa a maida wannan neman a dakatar da shi, kamata yayi uba ya bi a hankali.
Gaskiya ne. Haka. Na'am.
Saboda harkar aure abu ne wanda ake gina shi akan gamsuwa Da wato yadda da amincewa.
Haka ne.
Ko mu maza cewa Allah ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, ku aure abin da ya muku daɗi.
Na'am. Wa ruba.
Saboda haka ashe kamar dangin abinci ne, za ka ga wani yana son wani dangin abinci, wani ko baya baya so.
Gaskiya ne. Baya so.
Na taɓa faɗa maka, Malam Usman, cewa ni yanzu idan an saka awara a wani kwano, shi kwanan ma in aka zuba abinci ba zan ci ba.
Na'am. Na'am.
In ka tambaye ni mai dalili, sai in ce maka ban sani ba. Na san dai ina yaro na taɓa yin wani rashin lafiya bayan na ci wata awara, amma ya saka na tsane wannan abu.
Ka tsani awara kwata-kwata.
Shi yasa zan yi ina noma ina waken suya, amma kwata-kwata ban taɓa ci ba. Ban ce haramu ba ne ba, amma kuma kai ba za ka ce ni me yasa ba na ci ba.
Gaskiya ne.
Abu raina ne baya so.
Gaskiya ne.
Yawwa, hakan nan wani zai ga ta yanzu wata yarinya in ta kankan nan, Malam Usman, ga ka ka zama dattijo, amma yanda kake magana ko yanda kake kula ta ce tana son ka.
Ƙwarai. Haka ne.
Duk da cewa ba haka aka saba ba.
Haka ne.
Dan ya kamata a ce yarinya da yaro ne. Yawwa, wani sai ka ga wata sai ga dogantakanta ne ya maka, ga Qur'ani, ga sunna, ga hijabi, amma yar gajeruwa ne baka sani.
Tsayi kai. Ƙwarai.
Ba za a ce ka yi bidiya ba.
Haka ne.
Wani kuma yana so ya ga gabjejiyar mata, wani ya samu tsamurmura.
Sosai. Sosai.
Kowa da wani abu da bayan zaɓinsa.
Zaɓinsa.
Kamar yadda manzon Allah ke cewa alqulubu junudun mujannada ma ta'alafa minha atalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf.
Mujannada. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allah.
Zuciya daga gantan nan runduna runduna ce. Idan waɗanda suka dace da juna suka haɗu sai su yi ƙawance.
Haɗu. Gaskiya ne.
Idan waɗanda ba su dace da juna suka gamu sai su yi balan-balan.
Ya sa. Allahu akbar.
Yanzu ko malamai masu wa'azi wanda ga ba laifin da ya maka, amma ranka yana son gaskiyar a bakin mawa ne.
Ƙwarai ƙwarai. Sosai sosai. Ƙwarai. A bakin wani, eh, ƙwarai.
Yawa, in dai misali ba mai da gaskiyar za ka yi a bakin wani ba, kai dai kawai ranka yana samun gamsuwa in ka saurari ne, ba za a ce maka kayi laifi ba.
Wallahi malam. Ƙwarai sosai sosai. Ainihin. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, to in kuwa haka akwai wannan abun a ɗabi'ar 'yan adam, to uba sai ya lura cewa yarsa ma tana da irin wannan abun hakkin.
Sosai. Ɗabi'a ɗin ƙwarai kuwa. Sosai.
To amma ai akwai dabarbaru da iyaye suke da shi wanda za su iya shawowa kan 'ya'yansu.
Sosai sosai.
Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah ke cewa al-ayyimu tustarda wa thayyibu tusta'dhan wa idhnuha simatuha.
Na'am. Gaskiya ne.
Cewa al'ayyimu yarinya budurwa kwaila wacce bata san dawar garin ba, tustarda in ta ce tana son wane, ko kana so ka sa mata son wane, nemi yaddarta.
Nemi yaddarta.
Kin ga Balki, kin gani babanki ne, kin san na san ki, kin san na ƙaunar ki, kin san ni namiji ne, na san kin yarda da hankali na da yanda wato na ƙware a wajen sanin halin mutane.
Ƙwarai.
Kina gani zan kawo miki abin da zai cutar da ke?
Ba kya so. Gaskiya ne.
Kina gani zan kawo miki abin da zai wahalar da ke? Nawa nawa kike ganin yanda a gashi sai an yi auren soyayyan, amma kuma daga baya abin ya lalace.
Ya lalace.
Ga su wane da wane. Me ya saka? Saboda a ku yara ne ba ku hango wasu abu ba.
Ƙwarai.
A wani ya haɗa da wani ɗan kyauta da wani ɗan fita da ita ko tattauna kai da ita ko ba ma tare da kowa ba. Tustarda za ka yadda da ita.
Ainun.
Wal thayyibu tusta'zan. Amma ita kuwa bazawara dama ta san gidan aure, saboda haka ta san kanta.
Tana da wayonta.
Yawa, neman izinin ta za a yi.
Haka ne.
Wa iznu hasimatuha, in ta ce eh shikenan, in ta yi shiru aka ce mata kina son Malam Usman, to wa iznu hasimatuha.
Shiru. Simato.
Silent here means approval.
Okay.
Yawa, wannan kenan.
Na'am. Na'am.
To shi ya saka da ya ce aure an gina shi akan soyayya. Ko tun Qur'ani da Allah ya ambaci aure ya ambaci soyayya.
Soyayya ne. Ya ce ma ɗabala.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Azwajan. Aina. Bainakum mawaddatan wa rahma. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ce sanya ƙauna da tausayi a tsakaninku.
Sai.
Hakan nan manzon Allah cewa yi tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al umama yawm al qiyamah.
Umama.
Ku auri mata masu haihuwa, ku auri mata masu iya bayyana muku ƙauna, don zan yi alfahari da yawan ku ranar kiyama.
Soyayya.
Shi yasa ma aka samu a tarihin musulunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rarraba wasu aure da aka yi su ba bisa ƙauna ba, wasu kuma yi ƙoƙarin rabawa amma ƙarshe yaran suka ce sun haƙura, amma da sun ce ba su yadda ba da manzon Allah ya raba.
Ƙauna ba, na'am. Allah. Na'am.
An samu manzon Allah ya raba tsakanin Abdullahi dan Umar da nagartarsa da matarsa, ya raba tsakanin Uthman bin Maz'un da matarsa. Manzon Allah sallama ya haƙura an raba aure tsakanin Mista da Da Barira.
Sosai.
An raba aure tsakanin Sabit bin Qais bin Shammas da matarsa.
Sosai.
Ga kisar Asma'u binti Khudam, asalin hadisin nan shi Bukhari, cewa ta zo gurin manzon Allah take cewa ya Rasulullah, inna abi zawwajani libni akhihi liyarfa bi khasisatahu, fa khayyara laha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam al-amra wa faqalat ajastu an amri abi walakin fa'altu dhalika liu'allima an-nisaa laysa 'ala al-aba'i min al-amri shay'a.
Sosai. Allahu
Ta je gurin manzon Allah ta ce ya Rasulullahi, babana ya aurar da ni wa ɗan ɗan uwansa a cikin dangi dan ya ɗaga darajarsa a ce wani mai zumunci ne. Ta ce amma kuma ni bana so. Sai manzon Allah ce to shikenan, in kin so ki zauna da shi, amma in ba kya so sai a raba auren. Ta ce to na yarda da abin da baban nawa yayi dan ba zan ba wa babana kunya ba, amma na yi haka ne saboda in gwada wa sauran mata cewa iyaye fa ba su kaɗai suke da ta cewa a cikin zaɓawa ya miji ba.
Harkar aure ba. Na'am.
Saboda haka bawan Allah, la'alla ka bar wato gidan yar ne tun a farko.
Na'am.
Kamata yi ka yi ƙoƙari ka kayi da ita ta hanyar dabara. Su mata da a ce ba mata ba dan akwai mata da suke jin wannan shirin ba, da na faɗa masa mai wannan tambayar cewa kaga in ka tashi yadda wani lokaci, Malam Usman, in ka ja aya ka ja hadisi, in akwai wani abu maka dan bayar.
Na'am. Ya gagara.
Haka ake yi a darajarsa.
Gaskiya ne.
Ko kai ma wani lokaci sai ka dan shafa.
Haka ne.
Yawa. Akwai dabarbaru da yawa, ba wai kawai zallan wa'azi zaka jawo ba.
Gaskiya ne.
Allah shi sauke mu.
Na'am. Sai mai tambaya na ga malam tambaya ne akan mace ne ta shaƙe mijinta, ta ce ya sake ta.
Ta shaƙe shi?
Eh. So bayan ta shaƙe shi ya sake ta, shi kuma sai ya sake ta. Wannan shi kan yayi?
To Malam Usman, ai dama akwai wani abun da yake yana da kyau shi ma a dinga duba shi a babin aure.
Na'am.
Shine alkafa'a. Dacewa tsakanin mace da miji.
Miji da mata.
Yanzu kana ɗan tsamurmuri ka je ka aro jibgegiya gandamemiyar mace wanda ta iya sa ka a hamata, kaga kai ma baka so ka zamto tsayayye a kanta ba.
Na'am. Na'am. An samu akasi. Gaskiya.
To amma in ba haka ba, ya za a yi ma a ce wai mace ta shaƙe Miji, in dai ba losarin miji ko kuma dai matsala aka samu ba.
Shaƙe. Miji. Gare.
So yanzu dai yana so ya ce mana ya sake ta ba tare da yaddarsa ba.
Haka ne.
Kamar ta tilasta shi ne Ya sake ta.
Ya sa ya sake ta.
To in dai da gaske ne aka tabbatar da shaida without reason, abuna shaida tabbatacciya.
Na'am. Cikakkiya.
Kamar misali ta kama shi, ta shaƙe, ta fi shi, ta fi ƙarfinsa, ta makure shi, ta ce sake ni, sai ce na sake ki, sai dai dan kawai ya tsira da ransa.
Na'am. Samu numfashi.
To wannan daga baya zai iya claiming cewa sakin bai ba.
Sakin bai ba.
Amma kuma idan dai kawai ta zare masa idanu ne, zarewar da wato babu barazana zuwa ga rayuwarsa, kawai dai dan wani abu ne na tsoro.
Ta bashi.
Wannan in ka ce ka sake ta kuma ka zo ka ce mana wai ta tilasta ka, ba za mu yadda ba. Amma in dai aka tabbatar da cewa tilastawa ne, shi yasa tambaya ba a yin ta a dukunkune. Yana da kyau da mu tambaye shi me wani irin tilasta ya yake, ya take, ya kuma abin ya kasance.
Gaskiya ne. Ware. Sosai. Haka ne.
Samu wani malami a unguwarku ya maka Ka masa bayani, ya daddale maka abun.
Na kusa. Ka masa bayani.
To in har ya tabbata cewa tilasta ka ta yi, to sai mu ce to shikenan, inna Allah tajawaza an ummati al khata'a wan nisyana wa mastukrihu alai.
Na'am.
Allah ya ɗage ma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baya kama ta kan abin da ta yi bisa kuskure ko mantuwa ko abin da aka tilasta ta akai, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun Bil iman.
Bil iman.
Ko ma cewa aka yi ka ce ka zama kafiri, ka ce ka zama kafiri, bayan kuma ga bindiga a wuyarka, kana gudun in aka kace baka zama ba za a kashe ka, da wannan ba zai zama ka zama kafiri ba. Hakan nan kai ma tsakaninka da wannan matar. Amma dai ni Malam Usman, ba fa na ce na fi ƙarfin matasa ba ne ba, ba kuma na ce na fi ƙarfin mata ba ne ba, ba na cika baki. Amma dai abin wani iri a ce ta shaƙe shi ta
Ni daman zan ce malam ba a ba shi shawara ba ne cewa abin ba zai sake maimaituwa ba.
Kamar ya?
In yana to in ya ci shi kan an tilasta shi ne ya janye, in ya zo ya sake maimaituwa ba.
Malam Usman, Kiyaye mazaje idan aka yi saki, wani lokaci mutum zai kawo maka abu a dukunkune saboda ka halatta masa. Saboda haka wannan tambayar mun amsa rabi, ya koma gurin malamin unguwarsu ya ƙarasa amsa masa.
Yawwa, to wannan yayi malam, yayi malam, Yayi. Sai mai tambaya ta gaba malam tambaya yake a kayan tsawaita kunuti, wato addu'a da ake na kunuti da takaita shi, wanne ne yafi?
To shi kunuti abin da ya zo a shari'a kala biyu ne.
Na'am, na'am.
Akwai kunuti na wutiri wanda ake yi bayan a rakar ƙarshe a wutiri, wanda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib cewa a sallar wutri ya ringa cewa: Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, la malja'a wa la manja minka illa ilayk.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga wannan abun na hude shi a ƙasa da minti 1.
Haka ne.
Kuma shine abin da ke rubuce iya abin da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantarwa da ayi wutri da shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Karantarwa. Na'am. Na'am.
To amma yanzu wasu limamai idan ka bi sai su yi maka kwata minti 15 suna yin wutri, suna yin addu'a.
Yare.
Wani lokaci ma har tsawon addu'a da ya fi tsawon karatun.
Ya fi tsawon wutirin ma.
Kaga wannan akwai rashin lissafi a ciki.
Gaskiya ne.
Wato ita addu'a da karɓuwarta ba wai abin da ka faɗa ba ne ba, ba wai wato jimawa kana yi ba ne ba, ba wai kuma tsara maganar ka ba ne ba.
Na'am. Haka.
Babu abin da Allah ya fi damuwa da shi a addu'a kamar zuciyarka.
Na'am. Gaskiya ne.
Idza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu wa antum muqinina bil ijaba.
Mumkin ne. Gaskiya ne.
Wa'lamu anna Allah ta'ala la yastajibu du'a qalbi rajulin ghafilin lahin. Idan za ku roki Allah, ku roki Allah kuna da masu tabbacin cewa Allah zai amsa maka.
Allahu akbar. Na'am.
Idan ya zamto cewa addu'a kake yi amma hankalinka baya jikinka, hankalinka baya tare guri guda, kana addu'a amma wato kana tababa, irin wannan kada ma ka ɓata lokacinka.
Haka.
Wa'lamu anna Allah ta'ala, ku sani lalle Allah maɗaukakin sarki, la yastajibu du'a a qalbi rajulin ghafilin lahin, baya amsa addu'ar mutumin da yake yana addu'ar amma hankalinsa baya tare da shi, yana gafalalle ne, ya hankalinsa yana ya rabu gida ba biyu ba ma, yana wasa kawai, yana addu'ar ma yana wani wasa, baya bai yi kama da wanda yake gaban wani wanda yake zai iya biya masa buƙata kuma ba mai biya masa buƙatar sai shi, baya irin wannan gurfana da irin wannan naciya da irin wannan maraicewa.
Na'am. Na'am. Haka. Tashi. Gaskiya ne.
Idan haka kake wa Allah subhanahu wataala addu'a kawai kana tsammanin dan lafazin Allah zai baka, to Allah maɗaukakin sarki bai zai damu da irin wannan addu'ar taka ba.
No.
Saboda haka ba wa maganan tsawaitawa ba ne ba. Ni a gani na wallahu ta'ala alam, tsawaitawa bai da wani amfani, musamman ma a irin al'ummar mu da ba san abin da kake cewa ba, musamman ma kuma wasu limamai waɗanda suke yara ne kawai sun ji a rediyo ne ko sun gani a takarda nan suke ta maimaita abin da suka haddace ko abin da suka karanta.
Na'am. Gaskiya. Ka haddace. Gaskiya ne.
Kuma ba ma wani wasu addu'o'i ma sai ka ji gaba ɗaya ba su da alaƙa da buƙatar mu na yanzu. Yanzu kaga duk wanda zai yi addu'a a Najeriya bai roƙi Allah Allah ya ba mu shugabanni na gari ba, bai roƙi Allah Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa ba, bai roƙi Allah Allah ya kawo tsaro ba, bai roƙi Allah subhanahu wata'ala Allah ya wadata ƙasar da abinci ba.
Na'am.
Kaga wannan wato ya bar ganga ne yana bugin me, yana bugun taiki.
Haka. Haka ne.
Ga matsalar mu maimakon ya dira kanta ya je na wani addu'a wacce ba ita ne tafi dacewa ba.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba maganar tsawaitawa ba ne ba, ba maganar yi da yawa ba ne. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar da muka faɗa ba a samu yana tsawaitawar ba irin yadda wasu suke tsawaitawa.
Alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ko du'a'un nazila, ma'ana irin ko kunutun nazila, irin kunutun da ake yi saboda wani abu ya afka ma al'ummar musulmi ya burkita su, ai maza maza a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala dan a roƙi Allah mafita, wanda ya kai kusan salloli duka ana yi ba masu sallan wutri ba, wanda galibi su ana yin su ne a sallolin farilla ma.
Haka. Ƙwarai.
Wanda manzon Allah sallama in ka samu wanda ya yi lafazin shi ma bai wuce layi 3, 4, 5 ba. Manzon Allah sallama an ce ya yi addu'a ya la'anci Ra'il da Zakwan, haka aka zo a hadisi cikin layi 2 ko 3. Saboda haka amma ba maganan tsawaitawa ba.
Aka faɗa shi kenan.
Ni dai ina ba da shawara wa 'yan uwana limamai cewa mu ji tsoron Allah. Khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mafificiyar shirya babu kamar shiryar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Allahu alaihi wasallam.
Duk yanda ka zo da wani abu dan wato yana da daɗi ko yana da salo mai banƙaye, ba shi zai saka wannan abin ya samu shiga ba, sai dai ka tsaya inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, wannan shine ƙarshen abin da aka samu cikin wannan darasi namu na yau insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, Imam Masallacin Masjidin Rahama ne, Usman Ibrahim Gokaruna ke ce da ku.